Cikin wani saƙo da ƙasar Amurka ta aiko ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani, ƙasar Amurka ta ce tana son ci gaba da ƙawance da Nijar kan tsaro da kuma haɗin kai da tsakanin Amerika da ƙasar ta Nijar. Phee ta ce ta fayyace wa shugaban gwamnatin soja da ake kira CNSP ƙarara cewa muna son sake zama ƙawaye na gari da Nijar, amma dole ne su ma CNSP su zama nagartattun ƙawaye ga Amurka, a cewar wakiliyar da ƙasar Amurka ta turo zuwa ga jagororin CNSP. Ƙasar ta Amurka ta yi niyyar ci gaba da ƙawance da Jamhuriyar Nijar game da harkokin tsaro da ci gaba, muddin sojojin ƙasar suka ɗauki matakin dawo da dimokuraɗiyya, a cewar wata jami'ar diflomasiyyar ƙasar. Molly Phee, mataimakiyar sakatariyar harkokin wajen Amurka kan Afirka, ta bayyana haka ne a ranar Laraba a birnin Yamai bayan da ta gana da shugabannin sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar a watan Yuli. Mr. Phee ta ce ta fayyace wa shugabannin sojojin da ake kira CNSP ƙarara cewa muna son sake zama ƙawaye na gari da ƙasar Nijar, amma dole ne su ma CNSP su zama nagartattun ƙawaye ga ƙasar Amurka. A tattaunawar da muka yi na tabbatar musu cewa Amurka na shirin dawo da hulɗa ta tsaro da ci gaba daki-daki, amma ya kamata su ma CNSP su ɗauki mataki. Amurka ta sanar da hakan ne kwanaki kaɗan bayan ƙasar Nijar da Rasha sun sanya hannu kan yarjejeniyar ƙarfafa hulɗa a fannin tsaro, yayin ziyarar da mataimakin ministan tsaron ƙasar Yunus Bek Yevkurov ya kai a ƙasar Yamai. Kazalika Amurka ta yi wannan kalamai ne bayan da a kwanakin baya sojojin Nijar suka soke yarjejeniyar tsaro guda biyu da Tarayyar Turai. Masu sharhi sun ce Amurka da sauran ƙasashen Yamma na cike da fargaba game da ƙawance da Rasha ta ƙulla da Nijar, matakin da ka iya zama barazana a gare su. Ƙasar Rasha na ci gaba da yauƙaƙa dangantakar tsaro tsakaninta da ƙasashen yammacin Afirka, ciki har da Mali da Burkina Faso. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan ƙasar Amurka ta ƙulla wannan ƙawance da take roƙon ƙullawa tsakaninta da waɗannan jagororin CNSP kamar yadda ta ƙulla da ƙasar Rasha da kuma Burkina Faso da Mali? Tuni dai ƙasar Nijar ta fara ƙulla harkar tsaronta da ƙasar Rasha. Shin ku bayyana mana ra'ayoyinku tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Rasha, wace ƙasa kuke so ƙasar Nijar ta ƙulla alaƙar tsaro da ita?